Assalamu alaikum, barka da warhaka, welcome to Kibla FM. Sunana Ibrahim Audi. Alhamdulillah, lokaci ya kai alkawarin da muka yi wanda za mu tattauna a game da muƙabala za ka shirya tsakanin Dr. Idris da Izala Jos, wanda suka yi takekeniya tun daga ɓangarori na Najeriya, wasu suka zo daga jihar Lagos, wasu daga Kaduna, domin gudanar da wannan muƙabala a Bauchi wanda aka shirya bai yiwu ba. Amma wasu suna nuna cewa Dr. Idris ya ji tsoro ya gudu, wasu kuma suna ganin ba masa adalci ba, domin ya nuna ma ba zai zo wannan zama ba. To dai muna tare da Imam Zaidu, wato ɗaya daga cikin maluma na ɓangaren Izalan Jos wanda suka zo wannan zama a Bauchi. Insha Allah za mu je yanzu mu yi masa sallama. Imam Sheikh Zaidu, muna maka salamu alaikum, wato a Kibla FM.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Imam Zaidu, da fatan kana lafiya, ya iyali, ya family?
Lafiya, alhamdulillah, gode Allah.
To masha Allah, kuma muna tare da Fuad Umar wanda zai shigo wannan shiri shi ma ya ba da gudunmawansa, da mu je mu yi masa sallama. Broda Fuad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Brother Ibrahim.
Broda Fuad, ya gari, ya family, da fatan kana lafiya.
Muna nan lafiya, alhamdulillah, muna fata kai kuma da iyali kuna lafiya.
To masha Allah, muna lafiya. Broda Fuad, lokaci ya kai alkawari da muka yi dai, yau gashi mun shigo da Ma'an Zaidu, wato ɗaya daga cikin manyan maluma na ɓangaren Izala Jos, wanda suka shirya wannan mukabala da za a yi da Imam Idris, wanda kasan tun bayan wannan mukabala da aka shirya bai yiwu ba, ana ta cece kuce, wanda mun tattauna nan Kibla FM da kai da kuma sauran mutane da yawa wanda suna ganin kamar bayi wa shi Dr. Idris adalci ba, da kuma mutane wanda suna da tambayoyi da yawa. To alhamdulillah, yau dai gashi mun zo da ɗaya daga cikin wayanda suka shirya wannan mukabala kuma suka zo daga jihar Lagos domin gudanar da wannan mukabala. Kafin mu je ga Zaidu, ban sani ba Buroda Fat, ko akwai abin da zaka ce na tambaya ko kuma na ƙarin bayani kafin mu ba da fili wa Sheikh Zaid ya fara mana jawabi.
Na farko, Brother Ibrahim, ina yi maka godiya, ina gaida masu sauraro duka waɗanda ke cikin ƙasar mu United States of America, waɗanda suke Canada, Africa, Europe, Asia, Australia, South America, duniya gaba dai, muna ce muku welcome to Kibla FM. Sannan kuma gaisuwa da sallama kuma na musamman yana zuwa ga wato Sheikh Zaid, wanda yake babba ne kuma malami ne na Izala kuma Jos. Malami ne da yake kai kawuwan shi duka hidima addini ne, kuma malami ne da yana cikin waɗanda suka tafi Bauchi suka je su yi zama da Sheikh Idris Abdulaziz, inda yake bai zo wannan zaman ba. Wasu suka ce wai ya gudu. Wannan magana cewa ya gudu, wasu wai ba mishi adalci ba, kamar yadda Brother Ibrahim ka faɗa. Tambayan da zai yi ma Sheikh wato Zaid, a matsayin shi babba kuma delegation waɗanda suka zo cikin Bauchi, suka bari Bauchi duka yi stand still, suka rubuta sunan Sheikh Idris Abdulaziz kan kujera, suka ce ya zo ya zauna kan kujeran nan, ya kada da shi da malumansu su yi bayani a gan hujja da hujja. Sheikh, wasu kariya ne, amma ba ya ce muku ya zo ba, wai bai fada haka ba. Ya kuma aka yi kuka je kuka shirya mukabala ba da shi ya baku tabbas cewa ya halarci wannan zaman ba? Shine farko abin da za mu jefa ma Sheikh Zaid wato Izala Jos yi muna bayani. Ina ce daga baya Brother Ibrahim sauran tambayoyin sun biyu. Bismillah, Sheikh Zaid, wato on Kibla FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fata ga baki ɗayan ku, kuma ina wannan FM din Kibla FM fata alkhairi. Allah ya ɗora ma kan hanyar daidai baki ɗaya.
Amin.
Kamar yadda aka yi bayanin mukabala ɗin nan, yana da kyau a ɗan yi shimfiɗan bayani kafin a zo kan wannan magana ɗin don fahimtar yadda ainihin maganin take. Da farko, Kamar yadda duk wanda yake ƙasar nan, kai ba ma ƙasar Najeriya ba da sauran ƙasashe, duk inda ake jin magana da Hausa, saƙonni yana kaiwa na maluma daban-daban. Akwai maluma sun kasu kashi-kashi, akwai wanda suna tsaye don karantar da al'umma tsantsan karatu na addinin Musulunci, akwai waɗanda su kuma 'yan rikici ne, akwai maluman da su kuma sai sun haɗa da cin mutunci kafin suke bayyana a san su. Duk wanda za ka tambaye shi wane ne Malam Idris kuma da me ya yi fice, to daga cikin ficen da ya yi akwai cin mutuncin manyan malamai, bar ma a ce ta ɗariƙa ko shi'a, a'a, wanda yake da awan cewa suna kan tafarki guda da su Ahlus Sunna, to su ma babu wanda ya sha daga gare shi. Malamai kala-kala daban-daban, ba wanda Malam Idris Abdulaziz bai bi ta kansa ya ci mutuncinsa ba, sai dai in bai saba da shi ba akan fahimtarsa. To ita ma Izala ɓangaren Jos tana daga cikin waɗanda suka shiga sahun waɗanda Malam Idris ya ci mutuncinsu, kuma ba yau aka fara ba, amma wannan karan abin ya zo da zafi. Muna zo ne kawai wata rana sai muka ga bidiyo yana yawo, Malam Idris Abdulaziz yana sukan Izala ɓangaren Jos. Kuma wannan ya faru ne bayan ba daɗewa da aka buɗe wani sabon masallaci. Da masallacin yana da ana kiran shi masallacin darakta. Yanzu aka zo aka expanding ɗin shi, aka canja masa fasali ya koma na Juma'a. Ba nisa can sosai tsakanin gurin da masallacin Malam Idris Abdulaziz. To kuma ba a yi da wata manufa ba illa iyaka ci gaba kawai, an ga bukatan buɗe masallacin Juma'a a wannan gurin bisa shawarwarin shugabanni na wannan gurin. To ba mu kawo cewa maganan buɗe masallaci ba ne, sai muka ji yana ta maganganu, yana ta cece kuce cewa Izala ɓangaren Jos ba wanda ya kai su raba kan jama'a. Su ne za su zo su samu ga masallaci su buɗe wani masallaci a gurin, za su zo su ƙi bin mutum sallah, za su yi kaza, za su yi kaza, yi ta maganganu da yawa. Sai ce ga su ba sa son bin mutane sallah, kuma su ne an kalle su waɗanda suka fi cancanta da a kyamaci bin su sallah. Sai ya faɗo wasu dalilai, sai ya ce ka take wandonka, ka aske gemunka, kana jiyarwa a bayan liman, kana sallama ɗaya, kana sake hannu a sallah. Ya faɗi irin waɗannan abubuwa na matsaloli wanda suke saɓani. Wasu abubuwan da ya faɗa gaskiya ne, Izalan Jos suna yi, kamar sallama ɗaya, kamar sake hannu a sallah, kamar kuma sake tufafi, duk da cewa ya saba da yadda shi ya faɗa. Muna sake tufafinmu idan sa har zuwa idan sawu, wasu kuma ba sa kaiwa ga idan sawu, wasu kuma yakan sauka ƙasa ɗin. Amma karantarwar ƙungiya ba ta ce a taka tufafi ba, sai dai abin da ta tafi a kai shine halaccin sake wando har zuwa kan idan sawu, kamar yadda hadisai suka yi nuni akan hakan. So wannan abin da yake karantarwa kenan. Sannan baya ga haka nan sai ya kawo wasu maganganu wanda su kuma ba gaskiya ba ne, shine magana aske gemu, shi ma ba karantarwar Izala ba ne. To da dai sauran abubuwa da ya faɗe su a gurin, bayan ya kawo ya faɗe su sai ya ce mana 'yan bid'a. Ma'ana ya ce muna sake hannu, muna sallama ɗaya, muna naɗa rawani, ya kira mu 'yan bid'a. Kenan waɗannan abubuwa su ne suka janyo muka zama 'yan bid'a. To sai muka fara mai da martani akan wannan, muka fara ɗauko hujjoji, muna bayani na sallama ɗaya, muna bayanin hujjojin sake hannu a sallah, muna bayanin naɗa rawani. Sannan muka ce babu wani malami kuma da ya karantar da aske gemu. In ka ga wani ya aske gemun shi, to yayi ba da karantarwar Izala ba, ra'ayin shi ne wannan. In ka ga mutum ya take wando, ra'ayinsa ne, ba karantarwar Izala ba ne. So a haka muka yi bayanai. Sannan shi ma ya ci gaba da fitowa yana ƙara su kanmu Izala ɓangaren Jos. To dalilin haka shugaban malamai na jihar Lagos, malami na ne, Sheikh Talhata Abubakar Abdullahi Kantana, sai ya kalubalance shi akan waɗannan abubuwa da ya jefe mu da su.
Kwana ɗaya, biyu, uku, aka sa masa pressure. 'Yan social media suna ta yaɗawa cewa ya amsa muƙabalan mana. Ni ma na yi jawabai, na ce da Allah ya taimaka ya amsa muƙabalan nan, a zo a tattauna don a fayyace wa mutane. Ya ce abubuwan nan bid'a ne, ya zo a tattauna. To da ƙyar tukunna sai ya amsa, ya ce ya amsa muƙabalan, amma a zo a yi a gidansa. Sannan sharaɗi, ya ce mutum biyu daga ɓangaren Malam Talha, shi ma mutum biyu daga ɓangaren sa, sai 'yan social media mutum biyu, amma a zo a gidansa. Sai muka ce to alhamdulillahi. Malam Talha ya zo ya yi jawabi, ina tsaye a gurin ya yi jawabi, aka ɗauka aka tura. Aka ce to muna godiya da ya amsa. Dama amsa muƙabala a zo a tattauna ne, amma maganar cewa a zo gidan shi, ba za mu zo gidan shi ba, saboda gidan shi ko masallacin shi, shi yake da full control na wurinsa. Kuma ya ce gurinsa akwai tsaro, akwai aminci, ɗalibansa masu ɗa'a ne. Sai kuma a nan take ba bata lokaci ya yi bayanin waɗanda suka zo gidan shi suka yi muƙabala. Sai ya ce akwai wani wanda ya zo suka yi muƙabala da shi har aka yi masa ihu a gurin. To da faɗin wannan maganan kuma sai ya ƙara sa mana shakku. Sannan mun ji bayanan da Dr. Ahmad BUK ya yi, malaminsa ne, cewa ya zo har gidan shi da bindiga ya ciro ta, ashe tana ɗane, kawai sai ta tashi ta huda masa da duma. Ya ce har yanzu lokacin da yake jawabin ya ce tana nan. Ya ce da gaske ne, ba wasa ba ne. Kuma mun samu labarin irin yadda almajiransa suke. To mu je gurinsa akwai haɗari bisa waɗannan bayanai da muka samu. Sannan mu ma ba wanda ya san mu da wani ɗaukan makami ko wani ta'addanci. Hukuma, jami'an tsaro da sauransu, kowa yana da labari akan mu, ba mu da wannan. To amma duk da haka muka ce mu ba mu yadda a zo gurinmu ba ko wurin shi, a je a samu neutral venue wanda yake ba nashi ba, ba namu ba, ya turo ɗalibansa, ya turo namu, a zauna a duba wannan wurin. To muna jiransa, sai ya sake fito da wani jawabai cewa shi ya ma fasa zai, yana nuna cewa shi wannan tattaunawan yana so ma a fara yi akan wasu abubuwa ne daban. Shine wai kafirta wanda ba ɗan izalan Jos ba. Duk wanda ba ɗan izalan Jos ba muna kallon shi kafiri ne. Saboda haka da wannan za a fara, muna da aƙida irin na Kawarijawa. Sannan ya ɗauko wani maganar cire aljani, wai aljani yana shiga jikin mutum da izinin Allah ko bai shiga. Ya kawo wasu maganganu ma wanda hankali ba zai kama ba, na rainin wayo ne. Yana so ya ɗauke hankali daga ainihin abin da ya janyo aka kira wannan muƙabala ɗin. Asalin abin da ya janyo shine sukan mu da ya da sake hannu a sallah, da naɗa rawani, da sake tufafi, da kuma sallama ɗaya. A kansu aka gayyace shi muƙabala. Daga baya sai ya kawo wasu topics. Sai malam ya zo ya sake jawabi, ya ce a'a, ba za ka kau da mu daga abin da shine muka tuhume ka akai ko muka gayyace ka muƙabala ba. A kansa za mu zo mu tattauna. Idan muka zo muka tattauna a kansu, to daga baya kuma sai ka zo ka kawo wasu abubuwan da kake tuhumar mu akai, ka kalubalance mu akai, mu kuma sai mu amsa. Duk abin da kace kana tuhumar mu akai, in ka ce muna kafirta wani, in ka ce muna kaza, duk abin da ka faɗa sai ka kawo hujjoji da wuraren da aka kafirta mutum din. Idan muka ji tukunna sai a yi tambayoyi akai ko kuma a ga abin da za a tattauna akai. Amma a yanzu kada ka kauda mu daga kan topics ɗin da su ne suka janyo muƙabala ɗin. To bayan an isar da wannan saƙon, yana ci gaba kuma still dai da ƙarin maganganu a social media muna kamawa. Tunda ya ce ya yarda a sa rana, an sa rana 25, to bai ce bai masa ba. Abu ɗaya ne shine yana cewa a zo dai masallacin shi. Nan ko muka ce a'a, magana zuwa masallacin shi babu, a samu neutral venue. Ni da na akwai wani mutum da ya kira ni daga Abuja, ya ce min shi yana roƙo da Allah Malam Idris ya amsa wannan muƙabala. In ya amsa, shi ya yi alkawari zai ba shi 500,000, ba wai dan bayi da shi ba, a'a, zai ba shi ya karfafe shi ne ya sa mai daga gidan shi zuwa wurin da za a yi muƙabala din a cikin garin Bauchi. Ina tsammani babu gurin da za a sa man 2,000 a mota ba zai kai mutum wurin ba inda cikin garin Bauchi ne. Amma ya ba shi dan ya karfafe shi ya sa mai zuwa wurin da za a yi muƙabala. Malam Idris dai Bai ce ya karɓi wannan kuɗin ba. Sannan kuma mutumin ya yi alkawarin cewa zai kama hall ɗin da aka yi, mu zo a zauna a tattauna. To mu ba mu taɓa tunanin za a samu tirjiya daga shi Malam Idris Abdulaziz ba, saboda mutum ne wanda yake yana kan mumbarinsa yana kurari, yana cika baki, yana nuna shi rayuwarsa ma fansa ne ga sunnan ma'aiki alaihi salatu wassalam. To sai ga wasu abubuwa da kana tuhumar mutane, ka zo ka ba da hujjoji da dalilai, ba ma rayuwanka aka ce ba, hujjoji da dalilai ka zo ka bayar a tattauna akan waɗannan abubuwan. Amma Malam Idris sai ya ƙi yadda cewa wato zai karɓi wannan tayin da aka yi masa. To muna nan muna jira, bayan kwanaki sai kwamitin wa'azin matasa, ya rage sauran kwana 3 date ɗin da aka sa, don a ƙara tabbatarwa, saboda maganganun midiya ake ta yi, to akwai buƙatar a yi abin officially. Sai aka rubuta takarda ƙarƙashin kwamitin wa'azin matasa na jihar Bauchi na ƙungiyar Izala, wanda Malam Ahmad Salihu Bukar shi yake shugabanta. Suka rubuta takarda, sai suka je gidan Malam Idris, sai aka ce musu baya fitowa wannan lokacin, amma yana gida. Sai suka sake dawowa, suka sake komawa wani karo kashi na biyu, shi Malam Ahmad Salihu Bukar da shi da wani ɗan agaji ana kiransa Zaharaddin Dina, agaji kenan. Da suka je sai aka ce musu bai fitowa wannan lokacin, sai suka ɗau takarda sai suka ba wa ladaninsa. Ladanin ya sa hannu akai ya karɓa, sai aka yi wa Malam Idris. Malam Idris ya zo ya ce shi ba a kawo masa takarda ba. Ya ce shi ko duba takardar ma bai yi ba, amin, ko duba takardar ma bai yi ba. Ya ce kuma takardar ma babu ma maudu'i a kai. Aka ce wani maudu'i? Kai ka faɗi abubuwan da ka tuhume mu ne a kansu, abubuwan da ka tuhume mu a kansu ne za a tattauna. To Malam Idris bai yi reply ba, bai rubuto takarda na cewa a'a, shi ba zai zo wannan muƙabalan ba. Yadda aka ba shi takardar gayyata, in ba zai zo ba ya kamata ya rubuto. To tunda ya karɓa, muka sai muka ci gaba da shirye-shirye. Aka ce an samu wani wuri nan a multipurpose, aka je aka bi hanya, gwamnati ta ba da wurin, duk ka'idodin da ake bi aka bi, aka samu wurin. To sai aka ci gaba da sanarwa ga wurin da za a yi, har ranar da za a yi muƙabalan nan Dr. Idris bai turo officially cewa a'a, ba zai samu zuwa ba. Mu kuma mun taso, shi Sheikh Talhat daga Lagos ya taso kwanaki 3 zuwa 4 kafin ranar muƙabalan. Ni kuma na taso ranar Alhamis, na zo na tsaya Abuja na kwana. Ran Juma'a da sassafe wurin ƙarfe 8 wani abu muka tashi zuwa Bauchi. Saboda haka mun shigo Bauchi ran Juma'a daidai wuraren ƙarfe 1, lokacin an fara huduban nasihohin Juma'a ko huduban Juma'a wasu masallatan. Saboda haka muka wuce, aka je aka yi sallah. Bayan an yi sallah muna jiran Allah ya kai mu washe gari Asabar. Ana dai ci gaba da sanarwa har zuwa lokacin ba mu samu takarda rubutacciya ba daga Malam Idris Abdulaziz kamar yadda muka rubuta masa ƙarƙashin kwamitin wa'azin matasa. To sai dai mun ga wasu videos kuma ya fito yana cewa shi mahaukaci ne, zai ce rawani bid'a ne. Shi bai ce rawani bid'a ba ne, bai ce sallama da bid'a ba ne, bai ce sake hannu a sallah bid'a ba ne. Duk yana ƙoƙarin rushe abubuwan da ya faɗa a bidiyo. So in mu abin da muka so shine in yana so ba zai zo muƙabalan ba, sai ya rubuto cewa shi ba zai samu zuwa muƙabalan ba. To amma bai rubuto mana cewa ba zai samu zuwa muƙabala ba har ranar Allah ya kai mu. Ran Asabar an sa ƙarfe 10, 10 saura minti 10 ina ga 13 ne muka shigo wurin taron. Da muka zo ga tsarin da aka yi. Can gefen an ajiye kujeru guda uku, jajayen kujeru na Sheikh Dalhat, sannan da wasu kujeru haka a gefe-gefe na roba da shi da almajiransa. Sannan can gefe ma an ajiye the same irin waɗannan kujeru guda uku na Malam Idris da shi da almajiransa, da wasu kujeru a gefe-gefe haka da wanda suka rako shi. Sannan a tsakiya kuma an sanya stand na tsayuwa da za a zo mutum ya yi bayanansa, ya karanta dalilansa, ya karanta hujjojinsa na tabbatar da cewa waɗannan abun bid'a ne, Ko kuma na tabbatar da cewa a'a, sunna ne, ya tabbata. To har muka zo wannan lokacin ƙarfe 10 ta yi, Malam Idris bai shigo ba. 10 da 'yan mintuna Malam Idris bai shigo ba, babu shi, babu wani takarda, official takarda da ya turo cewa ba zai samu zuwa ba. Muna jira har 10 da mintuna, sai aka ga jama'a kuma sun taru. To me abin yi da a bari a yi ta hayaniya kawai? Sai aka ce to a gabatar da cikin ma almajiran da suka zo tare da Sheikh Dalhat su ɗan ce wani abu a wannan gurin, ko da tsokaci ne wa mutane akan topics ɗin da za a tattauna, wanda ake to kalubalantar mutanen Jos a kai, ko ake ganin cewa abin da suke bid'a ne. Akwai wani malami daga jihar Kebbi, shi ma almajiri ne na Sheikh Talha, ya taso ya ce zai zo ya raka malamin shi wurin wannan muƙabala. Ana kiransa Ustaz Abdulsalam Jega. Ya zo wannan wurin, sai aka ce to ya tashi ya ɗan gabatar da nasihohi. Sai ya tashi ya yi bayanai akan mahimmancin bin karantarwar magabata, shine mazhaba kenan.
Kibla FM.
Mazhaba wato ƙarƙashin fahimtar malamai magabata, yadda suka fahimci hadisan ma'aiki alaihi salatu wassalam da yadda za a yi aiki da su. Ya tashi ya gabatar na wasu mintuna kusan 20 haka dai. Bayan ya tsaya, sai aka samu wani ya tashi ya ɗan yi ta'alikin mintuna ko uku huɗu haka a bayan shi. To ana ta jira dai har lokacin ba a ga Malam Idris ba, kuma babu wata takarda da ta taho daga gare shi cewa ba zai samu zuwa ba ko ga wani uzuri da ya hana shi. Duk da wasu suna cewa wai ya yi magana akan media, ya ce yana tsoron menene aka shirya masa a gurin, ko ana so ne a zuwa yi amfani da wannan daman a samu hatsaniya ko a yi kashe-kashe, gwamnati ta kama shi. Akwai wanda suka ce sun ji wannan bidiyo din. Muka ce to mu dai ba mu samu official takarda ba, muna jira dai mu ji. Kuma ko bidiyon ma da suka ce bai faɗi kai tsaye direct cewa ba zai zo ba. Sannan aka gabatar da wani malami. Wannan malamin shine Malam Shu'aibu Zaki Biam daga jihar Benue. Shi ma ya zo don haka Malam Talha wannan muƙabalan. Dukan mu rakiya muka zo, ba da mu za a yi muƙabalan ba, illa iyaka mu almajirai ne, za mu zauna a gefen malam a matsayin almajiransa, sannan shi ma Malam Idris ya zo da almajiransa, sannan ga 'yan social media kowa ya zo, don saboda kada wani abu ya bata ma cikin da abin da aka tattauna, domin in wannan nashi kayan ɗaukan ya samu matsala, ga wancan ga wancan da yawa suna nan, shi ma ya taho da nashi. So bayan wannan lokacin Malam Sha'ibu ya gama zuwa mintunan da aka bashi, sai aka gabatar da wani ya ɗan yi ta'aliki akan nashi karatun da ya shi ya yi magana akan wato sahihancin sake hannu a sallah, inda ya tabbata a sake hannu a sallah ba sai an dora shi akan ƙirji ba. Sannan na biyu, bayan ya gama mai ta'alikinsa ya gama, sai a gabatar da malami na uku, shi ma dokta ne, Dr. Ali Ibrahim Shafi'i. Shi ma rakiya ya zo, ya zo raka Malam Talha ne gurin, ba da shi za a yi muƙabalar ba. Sai aka gabatar da shi, sai ya gabatar da darasi akan wato jalsatul istiraha, zaman hutu a sallah, shin sunna ce ko kuma lalura ce take sa a yi, ko ba sunna ba ce? Ya yi jawabai akan wannan, mintunan ba su da yawa, duk dai ana yi ne don cike lokaci, kada a bar jama'a haka na a yi ta surutayya. To bayan wannan lokacin ya gama, aka gabatar da wani ɗan yi ta'aliki a kan nashi, sannan kuma sai aka kira ni. Ni kuma da aka kira ni, sai na zo na kalli ɓangaren naɗa rawani. Dama ya soke rawani, ya ce rawani ba sunna ba ne, rawani ba sunna annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. To ni kuma a bisa fahimtar da ni shine na ga ayoyin Alkur'ani da suka nuna mana mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi koyi da shi a maganganunsa da ayyukansa, iya ƙoƙarin da za mu yi mu yi koyi da shi. Kuma na duba na ga hadisai ingantattu sun zo cikin Sahihul Bukhari, sun zo cikin Sahihu Muslim, sun zo cikin littattafai na hadisai na sunan da dama da kuma musannafat haka suka zo, da kuma fassaran aya ko in ce ayoyi na Alkur'ani mai girma, musamman Ayan da take cikin Suratu Ali Imran, bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Wannan aya aka ce Allah ya turo mala'iku ranar Badar sun zo su taimaka wa masu imani, kuma wannan mala'ikun sun zo da alamomi tare da su. Fassarar wannan aya malamai suka yi ta bayani cikin littattafan tafsiri cewa sun zo ne da rawuna, sun zo ne da rauna a kansu. Sannan ga hadisai da na karanta, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya rawani a kansa, ya shiga Makka ranar Fatuhu Makka da baƙin rawani a kansa, ya naɗa wa Sayyidina Aliyu rawani. Hadisai da dama dai wanda suka na gansu a cikin littattafai wanda suka tabbatar da Annabi ya naɗa rawani, kuma na ga ya naɗa wa sahabban shi rawani wanda yake aika su wurin wani sako. Sannan kuma na ga malamai magabata maganganun da suka yi akan rawani. Na duba wani littafi ina karantawa, Nailul Autar ne, na ga an yi bayanin rawani cewa alama ce ma ta mutanen ƙwarai masu riko da sunan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Da ire-iren waɗannan hujjoji da dama da na gani, sai kuma na ji an ce ba sunna ba ne, al'ada ce ta Larabawa. Na ce to ai kuma malamai hadisi sun ce idan an ce sunna shine duk abin da aka jingina wa Annabi na magana ko na aiki ko kuma aka yi a gabansa ya tabbatar ko ya yi shiru. Duk ire-iren waɗannan ayyuka ana kiransu sunna. Kuma daga Annabi ya naɗa rawani. Akwai hadisan da na gansu sun faɗi falalar rawani, duka na duba su na ga ba su da inganci, amma kuma ga ingantattu sun tabbatar da Annabi ya naɗa rawani. To zaka da na tashi ni ko sai na ce to bari dan yi bayani akan abin da ya shafi rawani da kuma in cewa in mutum ya naɗa dan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, za a ba shi ladan koyi da Annabi da ya yi. Za ka yi bayani akan mahimmancin rawani da kuma a sahihancinsa da kuma kasancewarsa aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda ya aiki da ya koyi da aikin Annabi za a ba shi ladan koyi. Sannan kuma bayan na gama aka kira wani malami, a wannan Abubakar Salu Zaria, alkali Abubakar Salu Zaria, ya yi ta'aliki akan karatun da na yi a gurin. Duk da wannan lokaci ana jiran shi Malam Idris Abdulaziz, bai turo mana rubutaccen takarda officially ba, sai aka sake gabatar da Malam Musa Alburhan, shi ma ya gabatar da nashi jawaban. Bayan ya tsaya ana jira malam bai zo ba, sai aka ce to lokaci ya riga ya kure, ɗaya ya ta wuce a lokacin na rana, tun daga ƙarfe 10 saura, amma dai alkawarin farawa ƙarfe 10, har ɗaya ta wuce Malam Idris bai zo ba. Da haka sai Sheikh Talha ya tashi ya gabatar da summary na waɗannan bayanai da kuma ƙarin kira zuwa ga Malam Idris da duk waɗanda suke da ra'ayi irin nashi cewa su fito a tattauna, zai ma ƙara musu zuwa Lahadi. To Lahadin ba mu ji sun amsa cewa za su zo ko ba za su zo ba. Muka jira har Lahadi muna nan ba mu tafi ba, kai sai da garin Allah ya waye ran Litinin tukunna muka kama hanya, tunda muka ga ba su da niyan zuwa, sai muka dawo Kano tukunna muka dawo Lagos. Kuma a wannan tafiyan kurum daga zuwan mu daga Lagos zuwa Bauchi mu je mu dawo ɗin nan an kashe abin da ya fi 500,000. Amma duk da haka Malam Idris bai zo an yi wannan zaman da shi ba, sai aka yi waɗancan bayanan aka taso. Da haka har aka tashi kujerun da aka ajiye masa babu wanda ya zauna a kai. Duk da daga bayan mun je yana cewa wai an ajiye masa kujera kusa da Malam Talha, cewa wai ga kujeran shi ga kujeran Malam Talha. To kuma wannan magana ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya je gurin ya kalla ga kujeru can da aka ware, sannan ga kujeran ɓangaren Malam Talha a gefe. To amma abin da ya bayyana mana kawai shine Malam Idris ya ji tsoron a zo a tattauna da shi, domin ba yi da hujjar da zai zo ya nuna cewa sallama ɗaya bai inganta ba, ko sake hannu bid'a ne, ko rawani al'ada ce kawai. Wanda suka faɗi waɗannan maganganu wasu malamai ne kwanan-kwanan nan, sai aka ɗauko maganganun su ake yaɗawa. Ba taƙaice wannan shine abin da ya faru jiya da daddare. Allah ya kaddari muka dawo Lagos bayan mun bar Bauchi a ranar Litinin da safe. To bayan waɗannan abubuwa sai muka zo muka yi ta samun kuma jawaban Malam Idris Abdulaziz wanda yake yi akan Izala, wato mu kenan Izala ɓangaren Jos, yana maganganu, wasu maganganun ma da zagi. Ya kira wasu yara almajiransa, su ma suka zo suka hau, sun ma rasa mai da su ce, sai dai cin mutunci kawai da zagi. To finally, a ranar da aka gama wannan taron da bai zo ba, kwamitin matasa suka fitar da sanarwa cewa tunda an zo Bauchi don a tattauna da Malam Idris, kuma yana Baucin nan, kuma shi ya yi waɗannan maganganun kuma ya amsa muƙabala, duk da ba a yi matsaya ba a yi ittifaki cewa za a je gidan shi ba, abin da aka rubuta masa a takarda ya zo gurin, kuma bai dawo mana da cewa ba zai zo ba, sai muka tafi akan cewa zai zo. To sai kwamitin matasa suka fitar da sanarwa cewa tunda an zo a tattauna, in addini ne yake so ya zo a tattauna da shi a gurin. To amma bai zo ba. To tunda bai zo ba kuwa, suka ja kunne ya guji ci gaba da zagin mu ko shugabanninmu, ya kiyaye harshensa daga wannan. Duk abin da zai faɗa, in dai na bayani ne, zai ci gaba da bayanin hujjojinsa. In yana so ya tabbatar wa mutane cewa sake hannu bid'a ne, to ya je ci gaba da kawo gurin, ya faɗi hujjoji da dalilai, ya ci gaba da karatu. Ai karatu ake mutane su gane, ba ihu ba. In hayaniya ne da tashanci, mutane da ba su je makaranta ba duk suna nan da yawa sun iya. Wanda suka jan ma ajewa suka yi, suka ɗauki karatu suna amfani da shi. Amma shi bai tsayawa ya buɗe littafi ya yi karatu, ya ce ga inda aka ce bid'a ne sake hannu, ga yanda aka ce sallama ɗaya bai inganta ba, ga yanda aka ce rawani al'ada ce. Bai iya buɗewa ya karanta gurin, sai dai ya dinga yankowa yana faɗa kawai. To wannan dalili yasa kwamitin matasa suka ce to tunda an zo a tattauna da shi akan matsalar addini ya ƙi zuwa, in dai ya ci gaba da zagin shugabanninmu, to tabbas za a ɗauki matakin da ya dace na shari'a, tunda abin ya koma ba wai addini ake so a tattauna a kai a fahimci juna ba. So a bisa wannan dalilin ne kwamitin matasa suka fitar da wannan matsaya ɗin. Yanzu haka an ga kalmomin da yake yana ɗaukar wasu malamai yana zagin su, ya zazzagi Malam Talha, mun ji ya faɗi kalmomi na cewa shi bai da gaskiya, bai da amana, bai da tsoron Allah, ya faɗi maganganu dai. Sannan ya faɗi, ya soki Sheikh Sani Yahaya Jingir a matsayinsa na shugabanmu na ƙasa, ya faɗi maganganu a kansa wanda duk maganganun kuma za ka samu ƙarya ne, ga tukka da warwara. Shi ne ya ce duk wanda ya yi abin annabi ya abu so ɗaya a rayuwarsa ya zama sunna. Sannan wani wurin kuma ya ce wai sai annabi ya rayu abadal haya yana yin abu tukuna yake zama sunna. To a duk waɗannan maganganun sai ga yana tukka da warwara. In an ce sai annabi ya rayu har abada, har ƙarshen rayuwarsa yana abu, shine ya zama sunna, to wannan zai ƙara tabbatar maka da tufka da warwaransa. Can ya ce ko so ɗaya annabi ya yi ya zama addini. Sannan nan zai ce akwai da ya zo yana bayanin dalilin rashin zuwansa muƙabala, ya ce akwai da ya ce yana tsoro, tsoro yake yi na bai san me aka shirya a gurin ba, kada a zo. Ya ci har yake cewa an ajiye masa kujera ta kusa da Malam Talha, kuma duk mutanen Malam Talha su suka mamaye bayan kujerun, wato ya zo ya zauna a shaƙe shi, kuma kaga wannan ƙarya ne. Sannan wani wurin ya ce maman shi ce ta hana shi, maman shi ce ta ce in ya je bata yafe mishi ba. To haka da yake ta tufka da warwara, ya samu rudewa ne da rikici, ya rasa wani ta yadda zai kama, sai ya ɗauko wa tsohon karatun Kabiru Gombe, tun lokacin Sheikh Kabiru Gombe yana da zafin kai ya yi su a lokacin, wanda yanzu ba zai iya irinsu ba. Ya ɗauko irin su azun Mala Yahaya Abdulrazak Yahaya Haifan, wanda sun yi lokacin akwai zafin kai, wanda yanzu ba za su yi haka ba, shekara 10 sha wani abu ba za su iya wannan abu, ba za su yi shi ba yanzu. Sai yake ɗauko irin wannan yana kawo yanzu su ne hujjojinsa. Mu muna kawo hujja daga littafin da ya shekara 1000 ko sama da shekara 1000, shi kuma yana ɗauko mana Malam Kabiru Gombe yanzu shine hujjansa, Malam Abdulrazak Yahaya Haifan shine hujjansa, saboda hujja ta kare masa. Inda yana da hujja, meye ne Malam Kabiru Gombe shi ya zama hujja a addini? Yaushe maganar Malam Kabiru ko Malam Albani Zaria ko Malam Abdulrazak Yahaya Haifan ya zamanto hujja a gare shi? To rashin hujjoji ne sai janyo yana ta kalace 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 kalace, ya ɗauko wannan ya ɗauko wancan. Inda yana da hujja, littafi kawai zai buɗe ya karanta, ya gaya wa al'umma cewa ga wurin nan, ga inda aka ce, ya faɗa ya ja karatun kamar yadda mu muna buɗewa Mun yi magana yanzu akan rawani, mun faɗi littafi da hadisi da namba da komai. Shi ma ya buɗe sai ya faɗa ya ce a'a, ga inda, ga littafi, ga hadisi, ga inda annabi ya ce rawani al'adar Larabawa ne, ba addini ba ne. Sai ya jawo ya faffaɗa, amma zagi yake ta yi, shi ya ƙi ya buɗe ya karanta littafi ya faɗa. Shi ne muke kiransa ya buɗe littafi ya karanta, amma bai haka nan ba. So saboda haka waɗannan dalilan suka janyo cewa dole ne, tunda bai daina ba, mu abin da za mu ci gaba da yi shine muka ɗau matsayin cewa karanta littafi da bayani. In ya shirya muƙabalan, duk ran da ya shirya ya faɗa ya shirya, sai mu zo, amma dai ka'ida ba a masallacin shi ba. Wannan kan tunda an zo har garin shi ya gudu ya ƙi zuwa. Mutum ya taso daga Lagos ya zo har Bauchi, kuma ka ce za ka amsa muƙabalan kuma ka ƙi zuwa gurin, wannan ya nuna cewa ya tsorata ne ya gudu. Kuma wannan magana ba ni kaɗai na faɗe ta ba, mutane da dama sun faɗe ta, har almajiransa ma wallahi sun ce ya ji tsoro ne. A kunne na ɗaya daga cikin almajiransa yake faɗa, na zai sayan wani magani a wani masallaci nan, masallacin Gwallaga a Bauchi, wani kemis abin nan na Islamic medicine. Na je ina sayan maganin, ina jin su suna hira, ana cewa ɗayan malamin ku fa ya ji tsoro ya ƙi zuwa muƙabala. Shi almajirin da kansa ya tabbatar da cewa a gaskiya malam ya ji tsoro. To kai kaga laifinsa, ina zai iya tabbatar da cewa sakin hannu bid'a ne? Ina zai tabbatar da cewa sallama ɗaya bai inganta ba? Ina zai tabbatar da cewa rawani al'ada ne? Ba zai iya tabbatarwa ba. Sannan kai ai bai laifi ba dan ya ji tsoro, kuma rufin asirin shi shine ya ƙi zuwa ɗin, domin in ya zo tabbas bai da hujjan da zai nuna a gurin. Ina jin su suna ta wannan hirar, wasu dai su ɗan yabe shi, wasu su ce a'a, ai ya kamata to a je gidansa mana. Mu kuma a babin security da tsaro an gaya mana kar mu je gidansa, kuma kar a zo namu, a samu neutral venue. So saboda haka Malam Idris a taƙaice bai zo wurin wannan muƙabalan ba, kuma ba wanda ya taɓa tunanin cewa ba zai zo ba, saboda kasantuwar cika baki da yake yi da nuna kurinsa da nuna mai ba da rayuwarsa ne akan sunna don ya kare sunnan ma'aiki alaihi salatu wassalam, har ya dinga ɓata rai yana fushi, yana har kamar zai zagi ma, duka ya zazzagi mutane kala-kala a wannan gurin. To amma aka ce a zo a zauna gaba da gaba, sai kuma yana ƙoƙarin gudu, baya son ya zo ya zauna. Shi ya san ba abin da zai faru, kuma yana da security da zai zo wannan gurin da su, kuma ga security gwamnati, jami'an tsaro na gwamnatin tarayya ne. To amma duk da haka Malam Idris Abdulaziz ya tsorata bai zo wannan gurin ba. In ba tsorata ya ba kuma shi ko ya taho Lagos, ko da na faɗa a gurin wani karatu na ce ya taho Lagos in ya shirya ya zo ya samu Malam Talha a tattauna. In kuma a'a ba Kano ba Lagos yake so a zo ba, ko Kano ko wata jiha, ya yadda a je can a shirya a samu jami'an tsaro. In yana gaban a Bauchi ba za a masa adalci ba, ya zaɓi duk inda ya masa, amma kar ya zama gurin shi, ya zama guri ne da za a kama na haya, ba nashi ba, ba namu ba. Mu zo a zauna a gurin, a tauna, a tattauna, a yi bayanan hujjojin da dalilai. Kuma ƙarshe ma an ce masa ko ma me yake tuhumar mu da shi, ya zo a zauna a kansu din mana, ya zo, amma bai zo ba. So wannan dalilan ya sa mutane da dama suke cewa Malam Idris ya ji tsoro ne ya gudu. Akwai da yawa daga almajiransa ma, na ga wani shi ma ya rubuta, wata jarida ta buga cewa Malam Idris ya ba su kunya ya ƙi zuwa. To kaga mutane da dama suna da fahimta, kuma akwai wanda duk yadda za a yi abin, gashi abin karara a zahiri, a hankalce ma bai kamata a ce mun tashi mun je gidansa ba, sai dai a samu gurin da ya kamata haka. Amma duk da haka mutane kowa da fahimtarsa, ko ba za ka raba kowa ba, za ka hana kowa ya fahimtarsa ba, tunda wasu sun fahimci cewa a'a, a je gidansa din. To amma mu fahimtar da muka yi da shawaran da aka ba mu shine kar mu je gidansa. Wannan shine mafita mai kyau. Kuma na rasa me hujjar shi, me dalilin shi na makalewa sai an je gidan shi. Akwai wani shi'a da ya bayani, ya ce a nan su Malam Musa Asadu sun taso daga Kaduna suka zo Bauchi, su suka kama wuri, kuma ya je suka tattauna, suka yi mukabala da shi, kuma ya tashi kowa ya koma lafiya. To me yasa shi Malam Idris din ba zai iya fitowa daga gidan shi ba? Ko ya ce yana tsoron yan ɗariƙo da yan shi'a su yi masa attack? Sai na tambaya na ce yanzu rayuwarsa ya koma yi a cikin mata ne kullum, bai zuwa ko ina sai cikin gida kullum saboda gudun yan ɗariƙu? Waye zai attack ɗinsa a gurin? Waye zai attack ɗinsa? Aka ce ya zo da tsaron da duk yake ganin ya dace da shi. Ban san ma me ya kawo na magana rashin tsaro ba. Sai ka ce shi da ya zama da yan Boko Haram, ya ce ya tattauna da yan Boko Haram.
'Yan Boko Haram da ya tattauna da su ba sun fi kowa hadari ba, amma ya zauna da su duk da cewa a gidan shi ne, kuma sun yi ta'addanci a gidan shi ba za su yi ba. Amma lokacin da yake wannan magana din yana nuna yayi da 'yan Boko Haram ma, ai lokacin ba su fara ma wannan harbe-harben mutanen ba, a lokacin kawai suna maganar sunan da awa suke. To amma yana cika baki cewa yayi da 'yan Boko Haram, kuma wallahi ya san mutanen mu ba 'yan ta'adda ba ne, ba abin da za a yi a gurin, ba wani wanda aka taɓa shirya ko haɗa kai da shi don a cutar da wani malami ko a kashe shi ko a masa wani abu. Shi ya sani kawai dai wato tabarman kunya ce na ta da hauka, da haka yana neman mafaka yadda zai samu ya fake, ya ƙi wato ya bayyana wani dalili wanda ba dalili ba ne a matsayin shi ne mani'i abin da ya hana shi zuwa wannan muƙabala ɗin. Saboda haka Malam Idris bayi da wata hujja ne, bayi da wani dalili da ya dogara da shi wanda zai iya fitowa ya bayyana wa al'umma. Kuma akan wannan matsayar muke kafin a koma zuwa ga wani tattaunawa na daban na abubuwan da ya faɗe su daga baya, kamar misali aƙidan kawarijanci da ya jefe mu da shi, da kuma irin wasu abubuwa na shigan aljani jikin mutum ko abin nan cire aljani da sauran wasu abubuwa da ya faɗe su daga baya ya ƙaro su. To wannan duk mun ajiye su, ba ma son mu ce komai a kansu. Yasa ko magana mutum ya kawo mana ko tambaya ya akan wannan a yanzu a daidai gaban wannan abin sai mu shiru, ba mu cewa komai a kai, dan kada a ɗauke hankalin mutane daga ainihin abin da ya janyo muƙabala, shine sake hannu, sallama ɗaya, sake tufafi, wanda sake tufafin na yi bayani cewa fiska biyu ne. Akwai fiskan da yake sharri ya yi mana, akwai fiskan kuma da yake a'a, haka din ya tabbata muna yi kuma ya inganta a addinin musulunci mutum ya haka.
Sheikh Zaidu, masha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Amma Sheikh Zaidu, kafin ka karkare, akwai wato wani al'amarin da muka tattauna da kai, ka nuna cewa akwai kaman wakilansa wanda suka zo da abin ɗaukan wato media na ɓangaren Idris wanda suka samu halatta. Me zaka ce a game da wannan? Shin sun zo din ko kuma ba su zo ba?
Na'am, muna zaune sai wasu daga cikin 'yan agaji suka zo, suka ce mana ga wasu almajiran Malam Idris sun zo. Afuwan, na manta wannan magana. Suka ce sun zo, wai sun zo suna son a ba su dama ne su ɗauki abubuwan da za a yi sai su tura wa malam. Muka ce a wani irin ku ɗauka ku tura malam, shi ya zo da kanshi, ai shi ake jira ya zo. Kuma in dai ba zai zo ba, ai akwai hanyoyin samun karatu wanda dama ta wannan hanyoyin yake samun su. Saboda haka ba buƙatan ku ku zo a ce ku ne za ku yi mana media ku ɗauka mana abubuwa, dan ba mu gama aminta da mutanen da za su zo su ɗauka ɗin ba. Amma ya su bari in shi ya zo ana tattaunawa to su sa ya zo midiyan shi sun zo, amma shi bai zo ba ko midiya ku zo. Muka ce a'a, ya zo dai ku zo tare. Da haka sai suka koma, muna jiran su dawo, muna jiran su dawo, har ake cewa to akwai alamun ma zai zo, tun daga waɗanda almajiran shi sun zo sun koma su gaya masa sako ana jiransa. To har aka tashi din kuma ba su dawo ba, ko ba a samu wani labari cewa zai zo ko ba zai zo ba. So wannan shine abin da ya faru a wannan lokacin. Har ma aka gaya musu cewa su gaya mishi duk abin da yake so a tattauna akan sun ya zo ana jiran shi. Kuma abin da wasu ke damun su a wurin shine suna maganan wai karanta larabci, wai wani wurin wasu malaman suna kuskuren karanta larabci. Ni na ga duk ana wannan ne idan mutum ya rasa hujja. Abin da ake so a faɗa shine, shin karatun haka yake, akwai wannan ko babu wannan karatun? Idan kai ka iya karanta larabcin daidai, to zo ka ja ka karanta ka fassara, ga dai littafin. Abin da ake so a nuna kenan. In ya tabbata cewa bid'a ne sai ka faɗa, in kuma a muka ce maka ba bid'a ba ne, sunna ne, ga wurin da aka tabbatar da cewa sunna ne, sai ka karanta. In larabcin mu ba mu iya ba. Alhali kuma shi kansa Bala Idris ɗin in kama shi za a yi da ƙananan kurakurai ba, wato ba zai sha ba. Amma kullum shine zai zo ya dinga ƙoƙarin kama mutane wai da sunan cewa wane bai iya larabci ba, ko wane bai gina ka'idar, bai yi tarkibin jumlan shi daidai ba. Shi kuma a daidai lokacin da billahi allazi la ilaha illa huwa, Malam Idris ko Qur'ani bai iya karantawa ba, wallahi bai iya karanta Alqur'ani ba. Kuma in Ya yi musu ya iya karanta Alkur'ani, ya zo a ajiye shi a gaban makaranta, ko izu ɗaya ya karanta, izu ɗaya a ja masa a ciki, izu ɗaya in ya isa ya zo a ja masa izu ɗaya, izu ɗaya kawai daga Sabbih isma rabbikal a'la zuwa suratul Nasi, ya zo a ja masa. To bai iya karanta Alkur'ani ba, amma fa shine yake ƙoƙarin sukan wasu ba su iya larabci ba. Larabcin nasa shine innal waqta qad daqa. Ba irin sa ba ne na huduban Juma'a. In zai huduban da larabci, duk wanda yake jin larabci ya ɗauka, sai ka ɗauka ba ma Madina ya je ya karatu ba. Ga wanda suka je suka yi Madina suka yi karatu a can, kai alal aƙalli ko mutum karatunsa bai yi zurfi ba, ko mutum karatun shi bai yi zurfi a cikin sauran littattafai ba, amma dai za ka ɗan samu laushin larabcin na a bakinsa. Ba irin na Malam Idris ka rasa wani irin karatu ne nashi, wani irin karatu ne nashi, karatun da ya koma kowa kawai. Sai ɗazu wani yake mun tambaya, wani dattijo ne gurin karatu da nake, sai ke tambaya wai shi Malam Idris ɗin wani irin aƙida ne shi nashi. Nace to ni na ganin aƙida ce da yake cewa na sunna yake, amma uslubin wa'azin shi ban san irin na waye ba, ba dai irin na annabi ba ne, ba irin na sahabbai ba ne, bayi da wani magabaci cikin mutanen ƙwarai da ya irin wannan abu wanda zai dogara da shi cewa irin nashi kenan wa'azin. So saboda haka waɗannan su ne abubuwan da a taƙaice zan iya faɗi a daidai wannan gaba ɗin, sai dai kuma in wani abu ɗin ya taso kuma akwai sauran lokaci.
To masha Allah, Broda Fuad, kaji dai Malam Zaidu ya yi bayani tiriyan tiriyan tun daga farkon wannan al'amari har zuwa ƙarshen wannan zama da suka shirya. To me za ka ce?
A gaskiya na ji maganganu da dama. Abin da ya firgitar da ni a inda ya ce wai karatun Kur'ani in za karanta shi daidai, wai Sheikh Idris Dutsen Tanshi Abdulaziz gobe ya karantawa ba, in ya isa kuma ne ya zo ya karanta a ji. Kaga wannan babban magana ne, domin abin da ya sa abin ya ban mamaki ne, yana kan mambar yana jejjefa maganganu isa in dai ya kasance kuma bai karanta Kur'ani ba, kaga akwai magana wuri. Shi yasa ban san Allah gwada ran da zai zo karanta ji domin mu gane, domin ka gan shi Sheikh Zaid sun san junansu. Shi yasa in yana faɗin wani ba ko menene zai faɗi za mu ce bari mu ja da shi ba, su ya san sun san junansu, ka gane. Shi yasa wannan muna mu aje shi gefe. Amma Sheikh wato Zaid, wasu sun ce wani magana muke ji wasu ɓangaren Sheikh Idris Abdulaziz, wai cikin abin da kuka kula ta kasa kun yi shi ne da inda ya zo wurin zaman mukabalan shi ku kidnapin shi, ku tare shi wani jihar daban. Wannan maganan nan gaskiya akwai wani gaskiya ciki, kamar kun zo da niyyar ku kidnapin shi ne ku dai ya yake?
To wannan kamar yadda na faɗa maka, wato tabarman kunya ce na ta da hauka, ana neman yadda za a fita, za a samu mafita ne. Da haka bari ya faɗi waɗannan maganganun. Akwai yadda za a yi dai a da za a samu mutum ɗaya, biyu ko uku wanda za su ce a kuma fa gaskiya ne fa tunaninsa ba. Amma ha ba malam, ba wani mutum da yake da hankali wanda zai yi tunanin cewa za a zo a yi kidnapping ɗin shi a kai shi ina. Abu ne duniya tana kallo, direct ake ɗauka, ana ɗauka live ne ana kallo, gidajen TV, gidajen media da sauran masu audio duk suna nan suna ɗauka. A ɗauke shi aiki din sa kai shi ina? In kuma yana tsoron gwamnati ne, ina ruwanmu da gwamnati? Gwamnati inda take yake bata san da za ta kama shi ba ne sai an kawo shi wannan gurin. Shi ba duniya ta riga ta sani, gwamnati tana son ta kama shi, an san yadda za a yi, za a je a kama shi. Kuma ai ba za gwamnati za ta kama shi haka bai laifi ba ne. Wannan tattaunawa ne kawai aka ce a zo a yi. Hankali ma ba zai kama ba cewa za a yi kidnapping ɗinsa ko za a kama shi a gurin. Wai a kama shi kamar ya, sai dai in shi ne yake tsoron ko yana da wani tanadi cewa in ya zo gurin in ba yadda yake so ba ne zai tada hayaniya. Zai tada hayaniya. In ka san wani lokaci in mutum ya ga za a kore shi bai da dalili, to zai tada hayaniya don a ɓata lissafi, a ce ƙarshe ma da hayaniya aka tashi. Mu kuma abin da muka ce a zo a yi a nutse, duk wanda ya saurari jawabin Malam Talha ya yi bayani cewa muƙabala ce za a yi ta ta hankali, ta nutsuwa, ba wani yana magana wani yana quoting ɗin wani ba. Ka zo ka faɗi littafi, ka karanta, ka yi bayani, kana bayani duk ana sauraron ka. In ka gama ma ɗaya sai ya yi bayani. Kaga in ana haka ba za a samu hayaniya ba.
Amma to shi yadda yake so a zo a yi din a yi hayaniya ne, wani yana magana, wani yana katsa wani, wani yana magana, wannan na katsa, a'a, tsaya mun, tsaya mun, tsaya, tsaya, tsaya. To kaga ƙarshe wannan shi ne zama na hayaniya kenan. To yana da wannan manufan, haka yake so a yi. To kuma sai ga an ƙi yadda ba za a yi wannan ba, sai dai a yi muƙabala ta hankali kamar yadda ake yi a mataki na duniya. Ka zo kai ta bayanai, kai ta bayanai, in minti 5 aka baka, in 10, in 20, in 30, shi ma ɗayan ya zo ya yi bayanai. In zai rushe hujjojinka ne ya rushe, ya ce maganar da ka faɗa bai inganta ba can gurin, ga dalilin rashin ingancin wancan, shi ma ya faɗa ga inda aka ce bai inganta ba, duk ya kawo. To kaga mutane suna saurara, za a fi fa'idantuwa da wannan, za a gano gaskiya sosai. To amma wannan katsa wani, wani ya fi wani surutu, wani kuma ya fi wani karatu. To sai kamar yadda Hausawa suke ce, dokin mai baki ya fi gudu. To sai ba a son a yi maganin dokin mai baki, a'a, a yi bayani tiryan tiryan na hujja da dalili a nutse, abin da aka shirya ake so a yi kenan. To ba maganan wancan zargi, wancan zargi ne kawai wanda shi ya kitsa ta, ya faɗe ta, ya yi rawansa, ya yi kiɗansa, ya rawansa shi kaɗai.
Sheikh Zaid, me yasa kuma kujeran, na gan kujeran sun yi jajja kujera, kaga ja kuma alama wu danger ne. Ya kuka select wannan kujeran, jajjayen kujeran, ba ku cire blue ko wani green ko baki, shi zama da ja kujeran mutum aka ce zai zauna kai? Me kenan? Na'am.
Taron ne ai. Ba wai mu muka yi ba, kowane taro ne ma suka zo suna sa waɗannan kujerun, kaya ne na gwamnati. To kaga in ka zo ba za ka zo.
Gane. Su wanda kuka karɓi, kuka rent wurin nan, kayan duka nasu ne.
Kayan na gwamnati ne.
Na gane, na gane, na fahimci. A ba wai kamar kuna son ku aika mishi wani alama kamar danger ba ne kujeran ya zo ya zauna kai. Ba shi ba ne.
A'a, ko kaɗan ba shi ba ne. Hankalinmu ma bai ma kawo ga wannan magana ba, ko kaɗan.
Na'am. Ina ce Brother Ibrahim, akwai masu sauraron da suke so su kira.
Eh, gaskiya.
Yes, ka ba da dama shi a buɗe line kenan ko? Ka bari su san kaman.
Eh, to, yawa, to za a buɗe layi yanzu, layi zai kasance a buɗe, amma mai kira banza cin mutunci, ka kira ka yi tambaya kawai abin da ya shiga maka duhu. Sheikh Zaid yana zaune yana sauraron ka, tambaya game da wannan muƙabala ɗin ga wato Sheikh Zaid wanda suka taso domin gudanar da wannan muƙabala daga jihar Lagos tare da Sheikh Talhat Kantana. Layi yana buɗe, Brother Fuad, za mu fara iya karɓar layi a yi kira ga masu sauraro.
Very good.
Kuma kar mutum da Allah ya ɗauki lokaci. Minti 1, 2, 3 na Yawa, saboda akwai mutane da yawa.
1, 2, 3. Mun gode maka. Ga kira na farko nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya sunan ka, daga ina ke kira?
An wuni lafiya.
Lafiya kalau.
Suna na daga Kaduna, Najeriya.
Ya sunan ka?
Sunana Muhammad daga Kaduna, Najeriya.
To, muna jin ka Malam Muhammad, welcome to Qibla FM. Sheikh Zaid Izala Jos yana nan tare da mu, shi kuma yana jin ka kai tsaye da mutan duniya. Me ka tambaya?
Na ji bayanan da Sheikh ya yi, Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Amma gaskiya maganar da yake faɗa, wato akwai abin da kuskure ne a ciki. Ni tun farko bana goyon bayan wannan muƙabala da aka ce za a yi, kuma ban taɓa goyon bayan shi ba. Saboda idan aka ce za a yi muƙabala, a yi muƙabala akan abin da yake zai amfanar da al'umma musulmi, ba abin da zai amfanar da mabiya ba. Kana ji?
Muna ji, muna ji dan uwa, muna ji. Na'am.
Abin da zai amfanar da yan uwa. Malam Idris Dutsen Tanshi, duk wanda ke Najeriya, in dai ahalin sunna ne, ya san irin gudunmawa da ya ba ma sunna musamman, dole a jinjina mai. Ko ka ƙi shi ko ka so shi, wannan dama da ƙi da so ta Imamu Shafi'i, inna irda annasi gayatan la tudraku, ba kowa ba ne kake nima ka faranta mai rai, haka nan ba kowa ba ne kake nima ka ɓata mai rai. Wato kuskuren da nake gani yan uwanmu suka yi, Izalan Jos, yana daga ciki a ce sun gayyato mutane tun daga Kano, Kaduna, ina ne, duk ga nan har Legas, a ce wai an zo za a yi muƙabala da mutum ɗaya. Wannan gaskiya ina gani kuskure ne.
Ina fatan ɗan uwa yana ji na.
Eh, an mishi yawa kenan ko ya kama suna da yawa ƙwarai kudiya.
To wai a ce duk mutum ɗaya ne ake so a yi muƙabala da shi, kuma abin da ake so a yi muƙabala a kai abu ne da a martaban addini bai ma kai farilla ba, bal ma wasu na ɗaukan shi ma a mustahabbi ne. Masalan ka ɗauko maganan ɗaura hannu da a ƙirji da sakewa, masalan maganar rawani, duk wa'annan ina gani ba abubuwa da wani da ya kamata a ce a sunna ana magana a kai gaskiya.
To mun ji, mun gode maka dan uwa da kira. Ina ce yana ya repeat kan shi kamar two three times. A Sheikh Zaid, kaji wanda ya kira, dan uwa daga Kaduna, Nigeria, ya mishi bayani. Na'am.
To alhamdulillah, wannan dan uwa da ya kira daga Kaduna, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan abin da ya kira shine fahimtar mu. Waɗannan abubuwa inda a ce Malam Idris bai ɗauko su ba, ya fito da su har ya soke mutanen mu, har ya kira mu yan bid'a, to da duk wannan maganan bata taso ba. Abin da ya taso shine shi ya ɗauko magana ya fito da su. Galibi iya ƙarshen ƙwaloluwan waɗanda suke da ra'ayin riƙe hannu ko sallama biyu a sallah shine su baki matsayin mustahabbi. Mustahabbi kuma ko baka yi shi ba babu komai. To meye ne zai janyo ya tada jijiyan wuya ya soki mutuncin wasu mutane saboda mustahabbi da ba su yi ba, a fahimtar wasu kenan? Wanda mu ko muna ganin a ba lalle ba ne sai mutum ya yi wancan din. To tunda ya ɗauko maganganun nan, in aka yi shiru to mutane za su tafi akan cewa eh, lalle wannan kamar wani abu ne wajibi wanda yan izalan da suka take, ko wata sunna ce suka take, dalilin haka suka zama yan bid'a. To wannan dalilin ya janyo muƙabala. Amma tun da wuri da bai ɗauko wannan maganan ba, to da gaskiya ba wanda zai ɗauko wannan magana a cikin mutanenmu yana suka. Da haka in kaga mutanenmu sun mai da martani akan irin wannan, to wani ne ya soki abin, ya soki mutanen da suke, kuma ya shafi miliyoyin mutane ne na duniya suke bautawa Allah da sake hannu a sallah da sallama ɗaya da rawani da sauransu. Duk sun ɗauke shi a matsayin bautar Allah. To da Malam Idris bai fito da waɗannan abubuwan ba, to da ba wani daga cikin mutanenmu da zai zo ya kama mai da martani a gare shi haka kawai. So saboda haka wannan ɗan uwa gaskiya tunanin da abu ne mai kyau, kuma haka muke so mutane malamai su mai da hankali ga abin da ya fi zama wajibi, saboda akwai mutanen da a yanzu haka ɗin nan ba su iya, ba su da ma tauhidi, ba su san haƙƙin Allah ba na kaɗai ta kansa da cancanta sa da bauta shi kaɗai, ba su san yadda ma ake alwala ba da sallan, duka ba su sani ba. To amma idan har ya zama to irin su Malam Idris, kamar yadda ya faɗa, yana da gudumawansa wanda la yunkar, ba za a iya inkari ba. To amma bai kamata kuma ya zo ya zama shine mai fito da magana da zai zama ya tada hatsaniya ba. Yin shirinmu kuma zai alamta kamar cewa, kamar yadda suke cewa as-sukutu riba. In mun yi shiru kamar mun yarda cewa abubuwan da muke yi kamar duka ba daidai ba ne, kamar wani laifi ne, ko in mutum ya yi shi a sallah zai ɓata sallar shi ko zai rushe masa lada ko wani abin da ya kama da haka. So saboda haka wannan shine dalilin da yasa aka tanka. Kuma wallahi ko yanzu Malam Idris da shi da ɗalibansa suka yi shiru suka bar wannan magana, mu mun daina da. Amma in za su ci gaba da fitowa da ita, ka'idan da muka sanya shi ne wa in udtum udna. In kun dawo kun ci gaba da bayani, mu ma za mu dawo da shi. Akwai manyan malamai irin su Dr. Suleiman na limamin Sultan Bello, da irin su wannan Dr. Nazifi daga Jos, da dai wasu malamai haka ɗaiɗaiku da suka nemi cewa wannan inda shawarinsu ne bai kamata a yi muƙabalan ba. To amma kuma abu ne da ya riga ya amsa, ya amsa, an nema ya zo a yi kuma ya amsa. To in muka janye ba kowa zai fahimta ba, sai a ga kamar cewa ba mu da hujjoji ne sa muka janye. To shi yasa muka dage kawai a je din a yi. So wannan shine. Amma insha Allah in yau Malam Idris ya shiru ya daina wannan, ina mun daina insha Allah, sai a ci gaba da sauran darussa kuma. Allah ya mana muwafaka.
Mun gode. Ga kira na biyu. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Daga Najeriya, Nasarawa State, Lafiya.
To dan waya, sunanka?
Sunana Suleiman Waziri.
To bismillah, on Cable FM, duniya na saurara.
To, salamu alaikum. Da farko ina muku fatan abin da kuke kusa gaba kuke na alheri na musulunci, na da kan musulunci na Allah ya kara muku taimako a kan shi.
Amin.
To, magana kan Malam Idris da an ji makabula.
Ni na so a roƙe mun ƙungiya ta yi haƙuri ta ba ma mutane dama a bi shi a masallacin shi nan. A je a yi mukabalan da shi a cikin wannan masallacin. Saboda abi da Malam Idris na yi a musulunci yanzu yana neman kuma kawo yaƙi na musulunci. Ina so ya haifar da masifa ne a musulunci. An yi malamai sun gabata da yawa kafin shi an yi shi. To idan ko an yi malamai da yawa sun gabata kafin shi, ya ga haka ne malaman sun yi. Malami da ya koya mashi karatu ina accusing wannan malamin. Ya accusing Dahiru Bauchi, ya accusing Gumi. To idan ba an ji an sami malam a zauren shi an yi karatu da malam ya ji kunya ba, ba za su samu zaman lafiya da malam ba. Maganan ina da kai ko ba shi da kai, wannan ba shi ne hujja ba. A je cikin masallaci tun ga youth sun ansa gayyata sun zo, a je a zauna yi karatu.
Mun gode maka da kira, ɗan'uwa. Sheikh Zaid, is it possible? Akwai wannan possibility kaman kun consider ku yan Izala Jos ku tafi masallacin wato Sheikh Idris Dutsen Tanshi ku yi wannan zaman, ko dai wannan na ba shi cikin lissafin ku ne sam? Ya magana yake?
To, abubuwa guda biyu zan ce. Na farko, shawarwarin da masana suka ba mu, domin kullum bisa ka'idan nan da Allah ya ce, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." In abu yana da alaka da tsaro, kai kuma ba masanin tsaron ba ne, to ka tambayi masanin tsaron ya baka shawari akan wannan. Kuma in ya baka shawari a fannin iliminsa, to yana da kyau ka ɗauka kuma ka dogara ga Allah. To an ba mu shawarwari akan haɗarin zuwa gurinsa. Sannan na biyu, wani abin da zan faɗa wanda kamawa ta yi, ka san duk wani abubuwan da aka shirya, zan rantse maka da Allah, shugaban malamai na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir bai ma san ashe Sheikh wannan Idris yana zagin shi ko yana cin mutuncinsa ba, bai ma taɓa sani ba. Saboda ni malam bai riƙe waya, sai ya yi wata 2 ma bai ɗauki waya ya riƙe ta, ko balle ma a ce ya duba wani abu ba. Akwai waɗanda suke masu kawo wa malam rahotannin abubuwan da suke faruwa, to da yawa sukan tsallake duk abin da ya shafi cin mutuncinsa da aka yi ko zaginsa, sai zama ba sa gaya mishi, musamman irin wannan. Sai wanda yake da alaƙa kamar da ƙungiya ana son a yi wani gyara, to sai a gaya mishi. Amma dan wanda ga waje ya zage shi ko wani abu, ba sa ma gaya masa, dan saboda ga shekaru, dattijo ne, kuma duk wani abin da zai zama damuwa kar a gaya masa. Sannan sanda abin nan ya taso, malam baya nan, ya tafi umra. Sai mataimakinsa Sheikh Yusufu Sambo Rigacikun da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da Dr. Hassan Abubakar Dikko su suke riƙe da jagorancin ƙungiyar. To a lokacin man Talha ya yi roƙo cewa su bari a je a yi wannan abun. To ƙarshe dai da shiga tsakanin Dr. Hassan Dikko aka ba da dama cewa a je a yi wannan tattaunawa. To bayan malam ya dawo ranar Juma'a a masallacin 'yan taya, sai bayan an idar sai malam Sheikh Sa'idu Hassan Jingir yake gaya masa cewa akar makalla, ya ce baka nan, akwai dan wani abu haka da ya taso dai, ana buƙatar a je a ɗan yi bayani na yadda abin yake, a tattauna a kansa a Bauchi. Saboda haka su ma Talha mun ba su dama su je. To ba a ma buɗe mishi ya san ma me ainihin abin da yake faruwa ba, iya abin da aka gaya masa kenan. So har aka je ran Asabar aka yi wannan abin, sai ran Lahadi sai daga Bauchi muka ce bari mu je mu gaida malam tunda ya dawo daga umra, sai muka je muka gaishe shi. To a wurin gaisuwan ne, to ka san mutane suna nan za a ɗan ɗago magana, sai aka ɗan faɗi ga wani abin da ya faru, sai malam ya ce kayya, ya ce ai bai san haka abin yake ba, ya ce wallahi bai san ma bayanin haka yake detail ba. To amma shi da an bari ya sani tun farko ma da ya ce kai ku rabu da waɗannan mutanen, kar ma ku je. To wannan dalili saboda malam ya ɗauko mana wani dogon tarihi na yadda Jos da take, da yadda karuwai suke rayuwa a gurin, da yadda Turawa suka zo ake tonan kuza, da yadda ake shan giya, da yadda garin da ya zama wani irin mummunan bariki a wancan shekarun. Malam ya mana irin bayanan irin yadda rayuwa ake da a ƙasan nan kafin zuwan wa'azi da bayyanan addini. Har ya yi bayanin to cewa a wannan abu ne ya zo, addinin ya kwanta ne, an samu daɗi, yanzu aka dawo an rasa akan me za a yi, sai ake waɗannan maganganun. Saboda haka wannan ba abu ba ne. Malam ya yi maganganun dattako a matsayinsa na dattijo, ya ce da ya san abu haka yake da ya ce kai ku rabu da su, kar ku je. To wannan dalilin yasa nake tunanin cewa in dai a je wurinsa ne ma, nake zaton cewa da wuya su malam su bari a je.
Musamman kuma dole za a nema rahoto. Sannan kuma ba taruwan dangi aka yi masa daga wasu gurare ba, shi ma an ba shi dama. Akwai wasu da aka zo aka yi wannan feshin shantos ɗin. Ka san in kana ganin ƙwaro guda ɗaya yana yawo kusa da kai yana damun ka da ƙara, ka fesa mishi shantos, za ga wasu ƙwarin ma ce suna nan sun ɓoye sun fito. To wannan feshin bayanai da aka yi ya sanya wasu daga Nijar mun gansu, daga Ghana mun gansu, daga ina ne sun fito su ma suna maganganu kamar na goyon bayan Malam Idris. To su ma kansu in za su zo daga Ghana, daga Nijar, da duk faɗin Najeriya, su zo su taru su mara mishi baya. Ba wanda ya hana ya kira, an ce ya zo da almajiransa, ka zo da almajiranka ka zo, ba wanda ya hana shi zuwa. Sannan maganan daga Lagos, Malam Dalha da ya gayyata daga Lagos yake ai. Ni ma kuma almajiransa ne, daga Lagos nake, kuma ni ba dan Bauchi ne, ni ma Malam Dalha dan Bauchi ne. Saboda haka ko daga Lagos muke mun je can, asalin mu yan Bauchi ne dukan mu. So saboda haka ba na zaton cewa shugabanni za su bari a je gidansa. Abinda nake ga zai iya yiwa shine in ya amince a haɗu a venue da ba nashi ba, ba namu ba, wanda ba zai iya zama sanadi na ya zama wani na full control a gurin ba, sai zama na hukuma ne wurin ko kuma na haya ne gurin, wanda masu gurin suke da control akan kayansu, suna da tsarin su da ka'idodi duka, sai mu haɗu mu wannan shi Yawwa, eh, wannan shi ne.
Na'am. Beautiful. Ga wani kira kuma nan on Kibla FM. Assalamu alaikum. Ya suna, daga na ke kira?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Safar barkan ku da yamma, da fatan an yi wani lafiya.
Alhamdulillah. Wa ke kan line?
Ne muku fatan Alhaji Sani daga garin Makka.
Daga Makka, Rai Sani, welcome to Kibla FM. Sheikh Zaid da mutan duniya suna sauraron ka. In akwai
Na'am, masha Allah.
To, na ji daɗin wannan hira ta yau ɗin nan, kuma to akwai ɗan abin da ya shige min duhu nake so in tambayi malam.
Na'am.
Ko duk sanda aka yi magana muƙabala kuna ce malam ya amsa, ya amsa. To tsakani da Allah, da malam ya amsa muƙabalan nan babu sharaɗi ko da sharaɗi?
Na'am.
Kuma menene matsayin sharaɗi ku a gurin ku? Shine abin da nake tambaya.
Na'am.
To mun gode maka, Rai Sani daga Makka. Na'am, Sheikh Zaid, bismillah, muna bayani.
Alhamdulillah, kamar yadda ya ce ya amsa da sharaɗi ko ba sharaɗi. A amsa wanda ya yi, tabbas ya amsa, amma ya ce a zo a gidan shi. Da ya ce a zo a yi a gidan shi ko a masallacin shi, kaga sharaɗin da ya sa kenan. Sannan ya ce a zo da mutum biyu masu raka malam da kuma 'yan midiya mutum biyu na ɓangarori, a zo a keɓanta a yi su kaɗai a watsa a duniya. To mu kuma sai muka nan take malam ya zo ya amsa, sai ya mayar da wannan sharaɗin, sai ya mayar da wannan sharaɗin cewa a'a, ba mu karɓa ba. Sharaɗi, wato aka ce sharaɗi shine abin da aka gindaya shi, in akwai shi akwai wani abu kenan. Abin da yake nufi, idan har an yadda za a zo gidan shi kuma za a zo da adadin waɗannan mutane da ya ambata, kenan akwai muƙabala. In ba a yadda ba, babu muƙabala. Abin da ma'anar sharaɗin yake nunawa kenan. To abin da yake akwai shine bayan ya yi wannan sharaɗin an maida masa martani cewa ba a yadda ba, amma kuma still ana ci gaba da neman shi akan muƙabala, aka rubuta masa kuma takarda again bayan wannan. To saboda haka bayan wancan sharaɗin da ya gindaya, an zo an wuce wannan gurin, an kuma sake tura masa da wata takarda ɗin wanda bai yi reply na rejecting ɗin wannan takarda ɗin ba. So wannan shine abin da ya biyo ba. Inda a ce bayan takarda ɗin da aka tura masa ya sake fitowa da wata takarda ya yi rejecting ɗin wannan cewa a'a, shi fa still yana kan wancan sharaɗinsa na farkon, to da shi kenan sai a janye magana cewa ya nuna. Amma an bar sharaɗin ne a dunkule wanda ba kowa zai fahimta ba, tunda an ji kalmar ya amsa, mutane kuma suna da sauran juyar da magana. Da haka muka so mu kai ƙarshen magana tukuna, har shi da bakin sai fito ya ce ba zai yi muƙabalan ba, ƙarara kowa ya ji cewa ba zai yi muƙabalan ba. Haka muka fi so ya faɗa da bakinsa ƙarara ko kuma ya rubuta takarda. To amma bai yi ko ɗaya ba. Bayan an tura masa da takarda, sai muka ɗauka cewa ya karɓa takarda kuma ladaninsa ya sa hannu a madadinsa. Saboda haka muna jira ya zo, bai zo ba. So wannan shine abin da zan ce.
Mun gode maka. Ga the next caller kuma nan da za mu ɗauko.
Salamu alaikum, ya suna, daga na kira?
Alaikum salam wa rahmatullah, brother Fuad, ina maka fatan alkhairi.
Thank you. Wake tare da mu?
Sunana Muhammad Muktar daga Kano, Najeriya.
To, dan wa Malam Muktar on Kibla FM, Sheikh Zaid yana sauraron ka, me ka tambaya?
To, ina wa Sheikh Zaid fatan alkhairi tare da na sami shirin naku yanzu ne. Yanzu na zo na shiga cikin shirin naku, ban saurari tun farko ba. To amma dai tunda na ji wani ya kira daga Kaduna yana tattaunawa akan Malam Idris Abdulaziz Bauchi. To tambayar da zan yi akai shine, na ji Idris Abdulaziz Bauchi bayan wannan abin da ya faru ya yi wata magana. Ce cewar taruwar da 'yan izalar Jos da sauran 'yan ɗariƙu suka yi a kansa shi ya nuna cewar yana da gaskiya. Na ji Malam Idris ya faɗi haka. To, bayan wannan tambayar zan dawo kan wannan tambayar, akwai wata tambayar guda ɗaya ita kuma shi wannan Sheikh Zaid din nake so ya amsa min da kuma sauran al'ummar da suke sauraron Kibla FM. Tambaya ta shine, shi addinin musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama ya umarci aiwa kowa adalci ne ko kuwa sai ya ware iya waɗanda za a yi wa adalci? Ina buƙatar wannan da Allah akar maka Allah ya taimaka min da amsa. Addinin musulunci akwai iya waɗanda ya ware a yi wa adalci ko kuwa adalcin musulunci yalwa gare shi ya haɗa kowa da kowa, musulmi da ba musulmi ba, abokin aƙida da wanda ba abokin aƙida ba, ko kuwa ya haɗa har da wasu halittu ma wanda ba ɗan adam ba? Ina wannan tambayar. Sa'an nan na koma kan waccan magana ta Idris da ta Abdulaziz da ya ce cewar haɗuwar waɗannan mutanen a kansa shi ya nuna cewar yana da gaskiya. Tambihin tambayar da zan yi akan wannan magana tashi shine, kenan duk wanda mabambantan ra'ayiyyuka suka haɗu a kan shi, shi yake nuna mutumin nan yana da gaskiya kenan? Ina fata Brother Fuad yana saurare na.
Muna ji on Kibla FM, muna jin ka.
To, idan maganar da ta Idris Abdulaziz haka ne, to kenan za mu iya cewa Malam Abdul Jabbar wannan gaskiya gare sa kenan, shi yasa har Dr. Idris Abdulaziz ya goyi bayan abin da Malam aka yi wa Malam Abdul Jabbar a lokacin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar a wannan haduwar. Ina ganin haduwar da aka yi akan Malam Abdul Jabbar ko rabinta ba a yi ba akan haduwar da aka yi akan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Shi Malam Abdul Jabbar ba wata firka da bata zo da bata samu da bata zo ta haɗu ba a cikin haɗuwar da aka yi da Malam Abdul Jabbar. Kenan Malam Abdul Jabbar ya fi su gaskiya gaba ɗayan su kenan a in an bi ta magana Malam Idris Abdulaziz. Ina fata haka ne.
Sheikh Zaid ya yi bayani, eh, ya yi bayani. Mun gode maka. Sheikh Zaid, bismillah on Kibla FM.
Alhamdulillah, ai wannan ya yi tambaya kuma ya ba da amsa. Wannan na farko cewa wai yan ɗariƙu sun taru da haɗuwan yan ɗariƙu da yan shi'a da waye akan shi ya nuna shi yake da gaskiya. Kaga wannan magana ba gaskiya ba ne. Mu babu wani ɗariƙa, wani ɗan ɗariƙa da muka haɗa baki da shi. In kuma akwai shi ya fito ya gaya wa duniya cewa gashi nan mun haɗa baki da shi tare da hujjojinsa cewa mu zo mu yaƙi Malam Idris. Wallahi babu wani mutum ɗaya da muka haɗa kai da shi a matsayin a cikin 'yan ɗariƙa. Malam Ɗalha ne kurum da almajiransa. Sannan kuma yanzu idan aka samu wani aka ce wani kai ɓarawo ne, ɗan izala ya tabbatar da cewa kai wani ɓarawo ne, ɗan ɗariƙa ya zo ce shi ma kai wani ɓarawo ne, ɗan shi'a ya zo ce kai wani ɓarawo ne, kai arne ma wanda yake ba musulmi bai zo ce wani kai ɓarawo ne, an tabbatar da kowa ya faɗi wannan, to sai a ce shi yake da gaskiya dan an yi taron dangi a kansa. Maganar da ya bayar kamar misali na Abdul Jabbar, idan har maganar Malam Idris gaskiya ce, taruwa da aka yi na ɓangarori a kan shi, har na je yake cewa wai shi ya zama aduwul mushtarak ne. To idan har haka ne kuwa, to shi ma Abdul Jabbar ya zama aduwul mushtarak kenan. Da haka ba wannan ake kallo ba, ba wai an yi min taron dangi ba, a duba a ga shin abin da nake yi daidai ne, gaskiya ne haka din. Yanzu ɓangaren Izala Jos, Malam Idris yana da matsala da su kuma shi ya janyo. Bangaren Izala su shugaba Balalau Yana da matsala da su, shi ya jawo ya ce in ya gama da ɓangaren mu zai je kansu. Sannan sauran ɓangaren salafiya, su Dakta irin wannan malami, duba da Allah, irin Dakta Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, irin su Malam Abdul Wahab, haka ya fito yana cewa Malam Abdul Wahab fa imamu ahlul bidai. Haka ya zo yana cewa Malam Dr. Sani Rijiyar Lemo, in ji uwarwa mumayye, yana faɗan kalmomi irin wannan. Waye ne Malam Idris? Akwai Professor Mansur Isa Yalwa, shi ma wata rana da ya zo, in ka ji maganganun da ya a kansa, ba wai fa na raddi na ilimi ba, na cin mutunci kawai. To kowane ɓangare, to balle ma ɗariƙa, balle ɗariƙa. Da zo ne yake magana yana cewa game da maganar da ake kiransa wai Dr. Jaki, ana ce masa Dr. Jaki. Wannan kalmar na ce bayi da kyau, bai kamata a gaya masa ba. To amma sai wani ya kafa mun hujja da cewa ai shi ya fara yana cewa wa Shehu Dahiru wai ra'asul jarima. To sai wancan din, to na rasa ya zan ce masa kuma. Sai ya ce to duka ba su da kyau, bai kamata shi ya ce wa wani ra'asul jarima ba, bai kamata shi ba a ce masa Dr. Jaki ba, mutum ne. Duk wannan sabanin da ake da shi bai hana a yi masa adalci ba, a kira shi da sunan da Allah ya bashi. Saboda haka wannan fasikanci ne a zo a faɗi suna na fasikanci, na ɓatanci ga mutum bayan kuma yana da sunan shi na musulunci. Da haka duka wannan ne a guri na da nake gani ba adalci ba ne, shi ya ce wannan rasul jarima ko a ce masa Dr. Jaki, duka bai kamata ba, ko ba musulunci ba ne. Duk yadda kake da saɓani da mutum, kamar yadda ya yi tambaya ɗayan neman haɗe masa, babu wanda musulunci bai da wa adalci ba. Wajibi ne a yi wa kowa adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kai sabanin da yake tsakaninka da mutum ma, Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya da yake tsakaninka da wani mutum ya hana kai masa adalci. A'a, Allah ya ce kai adalci, shi yafi kusa da tsoron Allah. Saboda haka ko musulmi ko ba musulmi ba ne, ko waye ne, wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Ko waye ne ma an za ka yi magana kansa kai adalci. Da haka yau Imala Idris Abdulaziz shi yake da gaskiya akan wata qadiyya, to dole mu haɗu mu ce yana da gaskiya. Sheikh Sani a Jingir da aka zo kan wata qadiyya ya ce ya goyi bayan Sheikh Idris Abdulaziz, ya ce gaskiya ya faɗa a wannan gurin. Ko an ce yana zage-zage, shi zaginsa bai dame shi ba, tunda kalman da ya faɗa gaskiya ne. Haka Dr. Ahmad Abubakar Gumi shi ma ya faɗi irin wannan lokacin, ya goyi bayansa. To kaga ba su kalli zagi ko cin mutuncin da yake ba, a'a, abin da ya faɗan gaskiya ne, to gaskiya ne. To haka ko Abdul Jabbar, haka ko ba waye ne, in dai adalci ya zo ba a kallon ina da saɓanin fahimta tare da shi ko saɓanin aƙida, abin da ake kallo shine daidai ya faɗa, gaskiya ya faɗa. Na'am, in gaskiya ya faɗa shikenan, a goyi bayan shi akai, a yi masa adalci. Saboda haka ba a ware wani ba gurin yin adalci. Wannan shi ne abubuwa guda biyu da ya faɗa, kuma na ɗan yi tsokaci a kansu. Na'am.
Thank you. Good brother Ibrahim.
Insha Allah.
Na'am, Brother Fuad, gaskiya ne, mun gode Dr. Zaidu, Malam Zaidu, da wannan jawabai da kai. Brother Fuad, za a sake duba wasu kira ne ko kuma za a duba comment?
Ina ce ka duba muna Comment kenan, masu rubuta commentin kenan ko domin mu duba abin da suke su kuma suke fada ta ɓangaren su. Domin ka gan Sheikh Zaid dai ya nuna shi namiji ne, ya yi alkawali zai kasance tare da mu a wannan lokaci, ba inda ya gudu ya tafi, gashi nan nan yana nan kuma garau da energy shi on Cable FM. Kaga dun tambayan da yake akwai ne sha. To kaga bayan ya gama magana, in ya gama, wani ya biyo ka da wani abu ta kasa, to me shin nan ne bai son gaskiya? Domin gashi nan Sheikh Zaid yana nan kai tsaye, in wani magana ne za ka tambaye shi kai tsaye, yayi bayani duniya su shaida. Kagan shi yasa in ya bar wannan shiri bayan ya gama, in ka zo kasa kana gaya min wani magana, ba zan yarda ba, domin munafunci za ka yi. Abinda ni zan aiki da shi ne shine wanda ya zama namiji, ya fada magana kuma ya saya ya kare maganar shi. Ka gani, shi ne adalci. A duba muna commenting, brother Ibrahim.
To bari mu duba layin wanda suka turo saƙonni kafin mu sake koma phone calls. Ibrahim Abdullahi ya ce shi fa Dr. Idris bai zaci za a yi masa wannan tsiye ba ne, shi yasa ya waɗannan maganganu, sai dai a baya ya gane cewa sarki Allah, sai daga baya ya gane cewa sarki Allah ne, sarki sai Allah. Sai Real Ikrama Sani ya ce masha Allah, sai Shu'aibu Muhammad ya ce masha Allah.
Ibrahim Auta Mai Goro ya ce duk wanda ya ce Dr. Idris ko babansa ne na farko kuma wato babansa ne, wato ya ji tsoro. Sai Abdulrahman Jibo Ahmad Ahmad, masha Allah, Allah ya saka da alkhairi, amin. Sai Abdulrahman ya ce Allah ya saka da alkhairi. Ibrahim Umar Yahuza ya ce, "Very good job. May Almighty God continue to protect you people and guide you to the right path. Amen." Sai Suleiman Waziri ya ce masha Allah. To wayannan su ne dai wanda suka yi ta rubuto. Idan muka tafi wato Suleiman Waziri ya ce masha Allah. Idan muka duba Isa Ahmad ya ce Allah ya saka malam da alkhairi, amin summa amin. Sai ya ce gaskiya kam idan akwai masu inkari ko ganin bidi'a Izalan Jos suke yi, to Izalan Jos suke, to su zo su yi tambaya. Sai Babu Sani Mustapha, Allah ya saka da alkhairi. Idan wasu suna ganin cewa Izalan Jos wato suna bidi'a suke yi, to su zo su yi tambaya. To Brother Fuad, wannan su ne wasu daga cikin wato comment dai ban sani ba ta ga ɓangaren.
comment ɗaya kuma ka Da ɗaya kuma wani sunan shi Adam ko Usama ko wani baka. Me ya faɗi?
Okay. Usama, ban gan shi ta nan ba, Brother Fuad.
Adams Usama, ba gani ba, ka gani sarai.
Ibrahim Umar Yahuza, Ibrahim Umar Yahuza ya ce gaskiya ɗaya ce
a musu adalci dukansu. Kaka getare comment wani. Akwai wani sanar shi.
Menene waye rubuta me suna?
Adams
Usama.
Tun ba gani ba kira kai tun da ba gani ba dai ka je kan wanda Na'am.
Ban gan shi ba. Ok, ban ga Usama ba. Ibrahim Umar Yahuza, gaskiya ɗaya ce a rayuwa, ni ɗan Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna headquarters.
Na headquarters, na'am. To mun samu wani break ta ɓangaren Brother Ibrahim. Brother Ibrahim wasu daga FCT Abuja, JIBWIS, in ji Ibrahim Omar kenan Yahuza ya rubuta wannan comment nan. Shi to abin da ke cikin ne, ga wani kira ta ƙarshe wanda za mu ba shi dama yi magana. Bayan mun doki wannan kira, mun koma wurin Sheikh wato Zaidi ya summarize muna presentation, sannan mu sallama da mutan duniya. Salamu alaikum, na'am, ya suna, daga nake kira?
Ni AN Yaya.
To dan wa Ibn Yaya, daga ina ke kira?
Daga Jamus.
Daga Germany, Frankfurt, Germany. To kana live on Qibla FM, Sheikh Zaid yana jinka. Na'am.
Alhamdulillah. Ina yi ma Sheikh Zaid fatan alkhairi.
Yana godiya.
Wallahi yayi bayanai, mun ji daɗi sosai. Baba ya kullum na gaya maka, in ka tuna jiya ma na kira. Nake mukabalan nan gaskiya dai gudu yayi.
In ka fari ka ce gudu yi.
Don inda an yarda a je a zauna ana ta hayaniya, wani ya faɗi haka, wani ya faɗi, kake wai tsaya haka. Irin wannan dai wannan asiri ya tuntunu. Ba wanda zai yarda a yi wannan, wannan ba mukabala bane, wannan hayaniya ke ina nan makaina, wallahi ina sai da ya gudu mukabalan nan dai gaskiya dai ya gudu.
Waye gudu?
Don shi yana so a zauna, ya gudu sosai, ya gudu.
Shi da Dr. Idris Abdulaziz ya gudu.
Sun zo da mukabala, sun organize mukabalan nan da kyakkyawan zato. Ba wani abin don a fahimce juna.
Ta kai a ganinka, fahimtanka da ka kira daga Germany, mutane Izala Jos sun shirya abin da yanda ya kamata shirya mukabalan.
Yadda ya kamata. Wallahi sun sharin nan yadda ya kamata a yi shi. Ka fahimce na yi. Kuma mutum gaskiya in ka duba ciki, mu yanda suka yi ma, yanda abin ga mutane suka yi ma yan Izala hasada. Duba na rashi da Allah, mu ni na fito ganawa. Da mu muka tashi mun gan irin wannan aikin da ake yi da kawa northern part, the whole Ghana, yanda Jami'atu Hidayatu Islamiyya yanda suka yi karɓa, suka yi mai, suka siyo da mutane, suka yi aiki kamar yanda Izala ba suka rasu, wallahi har zuwa yau.
Na rashi da Allah, ba mu taba samun mutane kamar irin waɗannan mutane. Yasa an sun wasa da su haka yanka suka abin ga nan, wallahi sun yi mai sun rabu bayan ba sun rabu abin ga in sun yi sun rasu bayan abin ga, wallahi ba ala an ji jiki daga addini, sun ji jiki sosai.
Mun gode maka, mun gode.
Daga addini, na rashi da Allah, su mai da hankali sosai.
Mun gode. Dan wa daga Germany wai wato yana ma Izala Jos fatan alkhairi. Wai tsarin da suka shirya na zaman mukabalan da wai na adalci ne, kuma sun yi shi daidai yadda ya kamata. Amma in ji shi ya ce wai Malam Idris Abdulaziz wai ya gudu ne. Jiya shi wannan danwan ya kira kuma haka ya fada. Ka gani, shi kuma ra'ayin shi kenan. Ina ce Brother Ibrahim, mun doko kira, mun ji bakin al'umma da dama, ni kuma na karu ƙwarai cikin bayanatin da na ji bakin wato Sheikh Zaid. A gaskiya ya buɗe magana, na ƙara fahimta magana da dama. Allah dai muke fata ya saka mishi da alkhairi. Dan Brother Ibrahim.
Amin. Na'am, gaskiya ne Brother Fuad, mun gode wa Sheikh Zaidu, kuma gaskiya ya zo ya daɗa wayar da kan mutane sosai a game da wanda ba su fahimci wato wannan al'amari da ya kasance na mukabala ba. Muna godiya wa Sheikh Zaidu. To kafin dai mu kulle wannan program ɗin kuma muna fatan wato nan gaba ma mun gayyaci Sheikh zai ba mu haɗin kai. To za mu mai da abin magana wa Sheikh Zaid ko akwai abin da zai kulle da shi kafin mu yi sallama wa mutan duniya. Sheikh Zaid, masha Allah, muna fili gare ka.
To alhamdulillahi, da farko dai muna godiya wa Allah wanda shi ke yin komai a lokacin da ya so, kuma ya ba mu dama na mu zo mu yi wannan tattaunawa da wannan gidan rediyo mai albarka. Kamar yadda wannan ɗan uwa ya faɗa, wannan abubuwa da mu muka yi ba wanda ya yi shi da niyan cin mutuncin Malam Idris Abdulaziz ko kaɗan, illa iyaka abu ne yana mana ciwo a ce wato ba addini ba ne abinda mutane suke yi. Muna yin bautan Allah da wani abu aka ce ba addini ba, mu kuma muna ganin addini ne, sai a zo a tattauna. Ba tashin hankali ba ne, ba faɗace-faɗace ba ne, ba zage-zage ba ne. Ka zo ka dinga kiran mutum da sunaye mara kyau wanda ba sunan shi ba ne, ba daidai ba ne. Ba na goyon bayan ko ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwan. Illa iyaka ne abin da nake goyon bayan su shine a zo a yi zama a tattauna ta hankali, ta fahimta, ba ta hayaniya ba, cikin nutsuwa. Ai ko Allah cewa yi wajadilhum billati hiya ahsan, in za a yi jayayya a tattauna a yi da mafi kyau, ba ma da mai kyau ba, yace billati hiya ahsan, da hanya mafi kyau wanda babu zagi, babu cin mutuncin kowa a ciki. Saboda haka ina kira zuwa ga shi Malam Idris Abdulaziz da duk wanda yake da fahimta irin tasa, kowane ne shi a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe, musamman wanda naga suna tsoma baki daga Najeriya, abin nan Nijar da Ghana, ku fahimci cewa al'amarin irin wannan ba wai zagi bane ko cin mutunci zai gyara shi. Zagi kowa an yi juya zai iya yin sa, amma abin da ake so kawai shine ka buɗe littafi, buɗe littafi ka ce ga gurin da aka ce, ka karanta, ka ja bakin, ka faɗa a ji, ka yi bayani. Mu ma mu ja mu faɗa mu yi bayani. A nan Allah ya yarda za ga mai fahimta zai fahimta. Haka ba wai neman a yi galaba ba ne ko mai rinjaye mu kada Malam Idris, a'a, kawai dai damuwan gaskiya ta bayyana ne. To amma kuma shi ya ƙi ya zo ya yadda a yi yadda gaskiya za ta bayyana. To wannan kaga ya ci gaba da barin wasu mutane a cikin duhu, amma kuma da yawa wasu mutane Allah ya haskaka musu. Na gaya muku manya-manyan wasu mutane a ƙasar nan wanda suka kira suka ce su da ba su ɗauka cewa waɗannan abubuwan da muke akwai dalilai haka a kansu ba. Muka ce ai ko cikin ɗaya cikin uku ba mu zazzage na dalilai ba, dan bai zo ba ne. Da haka ai za su ji jawaban Malam Talha da ƙarshe ya ce mun mai da hujjojinmu cikin jaka. Kawai an ɗan yi tsokaci ne wannan a gurin dan a fara jin wani kamar an ɗan shafa kai ne. Amma hujjoji in yanzu aka ce a buɗe a karanta, muna da wuraren an riga an yi maki, kawai sai dai a yi ta buɗewa ana karantawa. So saboda haka addinin musulunci addini ne na hujja, na dalili, ba addini bane da ake yi da kai. Da wannan nake kira zuwa ga 'yan uwa ɗalibai dukan mu tsarkake zuciyarmu, mu tashi mu fita neman ilimi, kuma ilimin tsoron Allah, ba ilimin neman shahara da neman ƙurewa ba.
Mu tsarkake zuciya, a nemi ilimi, a yi bincike, a gano. Duk wanda ya yi bincike, ya yi dogon karatu, za ga ba za ka samu yana irin wannan rudin na Malam Idris ba. Ai akwai manyan malamai a ƙasan, doktoci, professors wanda suka je jami'atul Islamiyya da ma masu digiri ɗaya, biyu. In ga masu irin wannan sun yi shiru ne kwana biyu, in ba su dinga faɗin irin waɗannan abubuwa na tsokana ba, sai a manta da su. In dai karatu za su yi, a yi bayani, hujja daki daki, za a manta da su. Amma Malam Idris yanzu in zai koma ya dinga karatu kawai na littafi, na karantar da mutane kamar yadda Dr. Sani Rijiyar Lemu yake yi, to shi zai ɓace, ba za a san da shi ba, dan bai da harshen karantar da mutane. To shi da zagi da cin mutuncin ne zai ci gaba da bayyana ana jinsa. To amma ni ina kira zuwa ga dukkan ɗalibai duk su guji irin waɗannan, su tsarkake zuciya. Duk limamai da malamai su zama mutane ne masu tsarkake zuciyarsu, kuma duk wanda aka kawo mishi labari na koma me, ya tsaya ya tantance, ya tantance, kada ya irin yadda Malam Idris din yake, yana kan mimbari a kawo masa labari a ce an ce kaza, kuma nan take ɗauka yaɗa akan mimbari ba tare da ya tantance ba, bayan Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi nabain fatabayyanu, da kuma hadisin da ya ce kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Da haka akwai buƙatar mu dinga tsarkake zuciya, kuma a dinga bin tsarin addini yadda ya karantar. Da haka nan ne za a samu cin nasara, a samu tsira duniya da lahira. Da wannan nake rufe waɗannan jawabai da kuma fata alheri ga waɗanda suka shirya wannan program ɗin. Kuma insha Allah ta'ala duk lokacin da aka nemi wani tattaunawa, matuƙar ba wani uzuri ba ne mai ƙarfi ya gifta, Allah ya da za a tattauna don wayar da kan al'umma akan addini. Allah ya mana muwafaka. Na gode, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Masha Allah, Sheikh Zaid, muna godiya. To Brother Fuad, kafin mu rufe, ko kai ma kana da abin cewa kafin mu rufe shi?
Shi ne kamar da na fada, muna ma Sheikh godiya. Allah ya saka mishi da alkhairi, ya kuma sa mu ci amfanin karatun da ya yi yau, a waɗanda za su zo su ji kuma daga baya, kuma Allah sa su fahimci karatun. Shi ne abin da zan fada a magana na duka kenan. Na Brother Ibrahim.
To muna godiya wa Sheikh Zaidu da ka samu zuwa wannan fili ka kuma faɗakar wa mutane. Brother Fuad, muna godiya. Callers wanda suka kira daga ɓangarori daban-daban, su ma muna godiya. Da masu sauraron mu, za ku iya ci gaba da sauraron shirye-shiryen mu a website namu na Kibla FM, www.kiblafm.com. Until next episode na shirin Me ke faruwa duniya, suna na Ibrahim Audi, salam.